Wai shin ina ɗalibin nan ne ɗan Najeriya ɗan asalin jihar Kano wanda ya fi kowa cin jarrabawar gama sakandare ta WAEC a shekarar 1984, wanda har gwamnatin Kano a wannan lokaci ta taɓa masa alƙawarin ɗaukar nauyin karatunsa har ya gama jami'a?
Sunana Sarki Abba Abdulkadir. Ina bincike akan harkar abin da ya shafi cutar kansa a Chicago, garin Chicago a Amurka, a university da ake cewa Northwestern University. Wato na yi sa'a cewa na samu wani tallafi wajen tahowa ta nan. To maganar yadda za ka zo America ma mutane ba wanda ya sani. Ta ina ma za ka fara ka ɓullo abin baka ma sani ba. Kuma wani abu da zan ƙara wanda yawanci ban so ina faɗar wannan magana ga duniya ba, amma yau zan faɗa. Gwamnati ta gida ta jihar Kano sun saboda maganar jarrabawa da na yi ta WAEC 1984, sun ce sun za su ɗauki nauyi na har zuwa PhD digiri na uku ko ina a duniya.
Gwamnatin Kano. Saboda cin da kai wa jarrabawa.
Yawwa. Sun bani wannan a rubuce, an yi gangamin taro, an yi komai, ina da takarda da komai, na je har gwamna, lokacin gwamna Ahmed Daku. To shikenan, to sai na zo na samu ita wannan wanda za su ɗauki nauyi na, kaga ba sai na nemi tallafin jikin gwamnati.
Tallafi ba.
To amma kuma sai zama cewa akwai wani abu guda ɗaya da su wannan Howard Hughes ba sa biya, shine health insurance. Haka abokai suka yi mushara'a, to tun da kai already dama Kano ta yi maka alkawarin ɗaukan nauyinka gaba ɗaya. Kuma gashi yanzu ka ma rage muku aiki, tunda wannan Howard Hughes suna biyan kusan 90%, 90% abin da kake nema. Wannan ɗan ƙalilan ne na magana health insurance, ka rubuta takarda ka ce gashi wannan kawai kake tambaya. Shikenan na rubuta takarda na aiko scholarship. Na ce gashi ga takardar da aka bani da gwamna ya bani lokacin da ne wannan kaza za a ɗauki nauyi na, amma yanzu ba ɗaukar nauyi nake so ba saboda na riga na samu tallafi. Amma wannan maganar insurance ta lafiya gashi ga kuɗin kaza ne. Saboda haka a taimaka min. Kuma kuɗi ne kamar yadda ka sani ba masu yawa sosai ba. Wallahi abin da ya bani mamaki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam sallah.
To da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara?
Sunana Sarki Abba Abdulkadir.
To Malam Sarki Abba Abdulkadir, daga ina ka fito kuma mecece sana'arka?
Daga Kano na fito, haifaffen cikin Kano ne, ga kuma ni na yi karatun likitanci, sannan yanzu ina bincike akan harkar abin da ya shafi cutar kansa wadda ake cewa sankara da Hausa ko? So abin da nake kenan.
To na san cewa kana zaune a Amurka, wasu jami'a kake? Saboda na ji da ina bincike binciken nemo ire-iren kuɗin. Ina cikin bincike na ji an ce ai ga wani farfesa ne ma kuma ba Kano ne, na ce a to wannan shine dalilin da yasa na fara binciken sai na nemo ka ɗin. Ya za ka iya gaya mana wani abu akan wannan? Kai farfesa ne na likitanci.
Eh, ina nan a Chicago, garin Chicago a Amurka, a university da ake cewa Northwestern University. So ina ɓangaren harkar medical school, wato makarantar rayan likitoci kenan ko? So a nan nake, ni professor ne kamar yadda ka faɗa a ɓangaren pathology da kuma urology.
Oh, wato kenan abin da ya shafi, in na fahimce ka, urology abin da ya shafa mafitsara kenan?
Eh, abin da ya shafi Haka, abin da ya shafi harkar sanin yadda cututtuka suke faruwa, musamman abin da ya shafi, saboda ina bincike akan kansa wadda ta shafi kansa wadda ta ake cewa ta prostate, wanda kansa ce wadda tana shafar maza da yawa, kusan fiye da rabin mazaje a in suka kai wani shekaru suna samun wannan cuta.
Da kuma ƙwayoyin cuta?
So abin da nake bincike a kai kenan.
Eh. To bari mu ɗan koma kafin mu natsa mu ji irin ayyukanka a nan. Dole kowace tafiya tana farawa da taku ɗaya ne. Ya ka faro karatu, ya ina ka fito, wane zuri'a ka fito, sannan ya aka ka fara makaranta har zuwa kamar misali kila jami'a, don na san dai ka yi Ahmadu Bello University Zaria.
Haka ne.
To ni mahaifina mutumin Magashi ne nan cikin gari, kuma Allah cikin ikonsa tun daga yayena a hannun kakannina na taso a nan Wudilawa. To saboda haka farkon firamare da na fara yi ita ce Gidan Makama Primary School. Ina jin za a san wannan makaranta.
In ka wuce sakatariyar Ƙofar Kudu kenan da take
Yawwa, eh, ƙwarai, tsallaken gidan sarki ba, Ƙofar Kudu, haka ne, Ƙofar Kudun gidan sarki. So a nan ne firamare, kuma a dai nan unguwar na yi karatu na allo da sauran karatun littattafai duk da ake yi haka dai a gwargwado. Bayan na gama primary school sai na tafi Government Technical College Wudil. Na yi shekara 2 a nan.
Gwamnati da ke Wudil.
Yawwa, ta technical. To bayan na yi shekara 2 muka yi jarabawa ta shiga science schools, makarantun kimiyya da ake yi. Yawwa, to daga nan sai na samu tafiya a Science Secondary School ta Dawakin Tofa. To a nan na ƙarasa har muka yi WAEC, GCE. Daga nan kuma sai na tafi Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Na fara yin SBS shekara guda da ake yi, sannan na shiga karatun medicine har na gama a 1990.
Eh. To, idan na fahimce ka, makarantun da kai duka na ji, ban ji makarantar kuɗi, ban ji ka ce ka yi kaza ba, model secondary school na kuɗi da ake. A lokacin ba makarantun kuɗi ne ko kuwa ba halin zuwa ne?
Akwai makarantun, duk da yake dai ba kamar yadda suka yi yawa yanzu ba, amma gaskiyar lamari, gaskiyar magana shine makarantun na gwamnati suna da ƙarfi da kyau sosai, yanda yawanci ba lallai ne mutum sai ka ce ka je makarantar kuɗi don ka samu wani ƙarin tallafin karatunka ba. Gaskiyar lamari, tun daga primary school da yanda muka taso har malamanmu dukkansu ƙwararru ne sosai, har zuwa na secondary school ba ma jin wani bambanci ko mu mun bambanci ko mun gaza muka gwada kanmu da makarantu na kuɗi. Saboda haka ni ban ma taɓa ma sawa a zuciyata wai ta makaranta ta kuɗi ba, gaskiyar lamari, duk karatun da muka yi na farko.
Har zuwa ABU ka dama ita ma ta gwamnati ce.
Har zuwa ABU, eh, haka.
To daga nan da kai ABU, a ɓangaren likitanci da kai ABU, akwai wani abu da ka zaɓa lokacin ka ƙware ne?
To lokacin da yake digiri ne na farko, a lokacin ana yi ne na gaba ɗaya, amma a lokacin ni muna lokacin musamman shekaru 2 na ƙarshe ina ABU, na riga na samu wato interest na cewa ina son in ga ƙwaf na maganar cututtuka.
Ƙwal daka in ji Bahaushe.
Yawwa, ganin ƙwaf. Ma'ana shine za ka ga mun san cewa cututtuka da yawa za mu mun sani mutum zai zo kamar rai da zazzaɓi da ko wani abu, za a ce to abu kaza ne ya same shi ko wani abu kaza. To abin da ya fi burge ni shine in san cewa to me asalin abin da yake samar da wannan cuta.
Tushen
Idan ma musamman kamar misali a ce malaria ce, ƙwayar malaria tana jikin mutum, me yasa, ta yaya ƙwayar malaria a jikin mutum take sa ka kai rashin lafiya? Ta yaya ƙwayar cutar take taɓa a jikinka, wannan ɓangare da wannan ɓangare da wannan ɓangare, me yake faruwa har cutar kuma ta zama ta auku, ta yi manifesting, ta zama buruzi a jikin mutum?
Yake faruwa
To shine abin da ya fi bani sha'awa. To saboda wannan shi yasa nake da kamar sha'awa na harkar bincike. To abin da ya sa ma ka ji dalilin ma da ya sa na ce ina so in fito waje kenan. Saboda na fahimci cewa gaskiya mu saboda rashin ƙarfinmu na tattalin arziki, ba mu da kayan aiki, da kuma yawanci binciken da ake sai dai mu ga an yi shi daga waɗansu sun yo, mu mu karanta.
Kaza suka yi jami'a.
Eh, yawwa, sai mu karanta, sai mu ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun gano kaza. To ni abin da ya fi bani sha'awa cewa mu me yasa mu ma ba za mu ce mun taimaka wajen sanin wannan abun ba, ya zama mu ma cewa namu taimakon mutane suna amfani da shi. To da na fahimci wannan sai na yi tunanin cewa to shikenan, bari in nemi inda yake na ne yanzu a duniya aka fi ci gaba wajen wannan ɓangare. To sai dai na shawara ta ta ƙare akan cewa in zo America har in zo in yi irin PhD digiri na uku.
Daga nan kuma in shiga na fantsama wannan hanya, shine har yanzu ban fito ba, gashi har yanzu a ciki ina.
Ana ta bincike. To amma misali lokacin da kai a jami'ar Ahmadu ɗin da ka gama digirin farko, ka yi na biyu a wurin ne gaba ɗaya?
A'a, ina gama digirin na farko, ka san shi harkar medicine dama yawanci abin da ake in kayi za ka yi abin da ake cewa residency. Residency wanda kamar in ka zaɓi ɓangaren da kake so ka ƙware, sai ka yi wannan residency ka zama ƙwararre a har ka zama abin da ake cewa consultant, daga nan kuma ka ci gaba.
Ka koma tuntuɓa da sauransu.
Yawwa, to ni wato na yi sa'a cewa na samu wani tallafi na akwai wani foundation a nan da ake cewa Howard Hughes Medical Institute. Idan ka duba cikin shi zaka ga labarinsa. Su wannan Howard Hughes Medical Institute wato kamar waƙafi ne wanda yake taimakawa wajen duk wanda suke so su yi ƙarin zurfin ilimi da wajen bincike na harkar cututtuka, abin da ya shafi lafiya, suna ba wa mutane tallafi. To yadda na yi sa'a sai ya zama cewa a wannan shekara sun buɗe cewa ko daga ina kake a duniya, idan kana so ka yi PhD za ka iya kai applying, za a iya zaɓen ka. To Allah cikin ikonsa sai na yi applying. Da na yi applying, to shine suka bani tallafi, so shine suka gaba ɗaya ɗauki nauyina na zuwa nan.
Digiri na uku, digirgir ɗin.
Eh, wannan digiri na uku na zo na yi shi a Eh, a Johns Hopkins University.
John Hopkins ko?
Eh, to shine haka.
To duk wannan abin da ka faɗa, ga wanda bai san ka ba sai yau kila ya fara ganin ka ko kuma yana da labarin ka, saboda kwanaki na ga har wani karama ka da aka yi da sauransu, na ga ya ta yawo a YouTube lokacin. Gashi labari ya taho tiriyan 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 kamar ya tafi ba gargada. Wace gargada ka fuskanta a tafiya?
A gargada ai rayuwa dole ne akwai gargada. Farkon fari ma tukunna ni tun daga gama primary zuwa secondary na samu gargada. Wadda gargada ce ta yanzu in na yi tunanin sai in ga ni'ima ce Allah ya yi min, amma ban gane ba a lokacin. Saboda abin da ya faru shine na yi common entrance exam da ake yi
idan ka yi share shiga secondary.
Shiga secondary. To akwai ta federal da ake yi da akwai kuma ta jiha. To na yi ta federal, ta federal sai ta fara fitowa. Sai na ci jaraba wannan cewa akwai makaranta a Bendel, na ci wannan
Can Bendel ne kudancin Najeriya.
A kudancin Najeriya. To ni a lokacin dukkan shiri na ina ta murna zan tafi. To Allah cikin ikonsa, kakata Allah ya jikanta da rahama sai ta ce ai ina ba zan tafi Bendel ba. Na yi ƙanƙanta.
Ya za a harba ka can?
Yawwa, na yi ƙanƙanta, yaushe zan tafi wannan gurare? Kuma ka san a lokacin ba daɗe da yin, ni ban san wannan ba, amma daga baya in ni tunani sai ga yaƙin basasa ma da aka gama ai bai fi shekara 7 ba a lokacin, ko shekara ba shekara 10 ba dai da gama shi. To ka gani, ka ga duk akwai wannan abin. To ni wannan ya zama mun tangarɗa babba, saboda abin da ya sa ya zama tangarɗa, ita a jarrabawa ta jiha sai ya zama na tawa bata fito ba. Duk sauran abokaina kowa ya samu jarrabawa, ga wanda zai tafi makaranta kaza, ga wanda zai tafi makaranta kaza, ni tawa bata fito ba. To a lokacin gaskiya na shiga tashin hankali, saboda na yi har na yi tunanin cewa to shikenan ni karatu na daga nan ya yanke ma dai kenan. Tun daga shi wannan makaranta na samu an ce ba zan je ba, ita kuma wannan ta jiha bata fito ba. To gaskiya na shiga cikin tashin hankali sosai. To Allah cikin ikonsa sai ya zama na cewa kuma daga baya, daga ƙarshen ƙarshe sai ta fito, na samu wannan zuwa Wudil technical kamar yadda na gaya. To na ɗaya kenan. Na biyu, wajen tahowata nan gaskiya a lokacin, saboda mutanenmu mu in mun gama karatun likitanci yawanci ko a ABU yawanci inda ake zuwa Ingila ake zuwa kamar a shekara ɗaya.
Tafiya Turai.
Eh, ko shekara ɗaya haka sai a wannan. To maganar yadda za ka zo America ma mutane ba wanda ya sani. Ta ina ma za ka fara ka ɓullo abin baka ma sani ba. To inda Allah ya taimaka, akwai wani professor daga nan Amurka, New Mexico, ya je irin visiting Professor ɗin nan.
Irin masu zuwa ziyara aiki Da zai ɗan zauna.
Ya je ziyara haka ta ɗan satuttuka. Yawwa, ABU. To shine ya ɗan wayar mana da kai, ce to in za ka yi ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Saboda haka jarabawa da na yi wadda ake cewa GRE, ta in za ka zo kai ƙarin kai digiri a nan na biyu ko na uku a America, sai ka yi wannan. A lokacin da na yi ta, gaba ɗaya ba wanda na sani wanda ya taɓa jin sunan jarabawa ma tukunna kafin ma ya gaya mun ya take.
Bari ya yi ta.
Sunanta ma ba mu taɓa ji ba. To haka dai na je consulate ta America a Kaduna.
Oh, lokacin suna Masquerade?
Saboda suna da Eh, Kaduna consulate, American consulate.
Eh, suna Masquerade a lokacin.
A lokacin.
Sarki.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Da na je, to suna da mai ba da shawara kan harkar ilimi da shauransu, wata mata Black American ce. So na gaya mata cewa ga abin da nake, ga nake so, gashi gashi. To ita ta dan bani shawara, ta ce ga yanda zaka, ga yanda zaka yi. To saboda haka kamar zan ce na yi abin ne kamar makaho ne yake lalibe.
Lalibe ne ka dinga yi.
Cikin duhu. Ban san yadda makamar abin yake ba, to amma dai da yake Ai ka tashi tsaye Allah yana taimakawa.
Za a sha wuya.
To haka sai na yi wannan jarrabawa na samu nasara. Shi ma kansa wannan samun wannan Howard Hughes, wannan scholarship ɗin, ita ma haka ne, ban san ya za a yi ba, ban san wanda zai bani wani shawara akan da ba, kawai dai Allah da ya taimaka da na aika da abin na samu nasara. Sannan bayan wannan da na aiko application na makarantu, wanda na fara aikowa a university shi a Memphis, University of Tennessee.
Eh, Tennessee.
To da suka ga abin nan sakamakon jarrabawa ta, sai suka aiko min da wasiƙa cewa sun ga application ɗina kuma suna murna da shauransu da shauransu. To ni a zuciyata sai na ji kamar cewa to ai wannan ma kamar sun ɗauke ni ne. To saboda haka sai ma na bar aikawa, ban aikawa waɗansu guraren ba.
Oh, tunda wannan sun yaba farko.
Tunda sun yaba. To shikenan, a'a, bayan 'yan watanni ina jiran aiko min da cewa an admit ɗina. Sai kawai na ga wasiƙa suna cewa kai in yi haƙuri, ban samu wannan abun nan ba. Ni gashi ban na yi sake rufe ake cewa da
Kama ganye.
Kama ganye ko na saki na dafe. Sauran gurare da ya kamata ban aika ba saboda su wannan sun nuna min kamar sun bani hanya ko daga baya.
Sun baka.
To shikenan, kaga hanya ta rufe na yi wa kaina. To amma Allah cikin ikonsa a ɗan wannan tsakanin su wannan scholarship na Howard Hughes da na applying, sai suka aiko cewa sun bani. To da suka aiko sun bani, sai suka aika wa ita wannan makaranta da take Memphis cewa gashi sun bani. To ita wannan scholarship kuma gaskiya abu ce mai kima sosai, gaba ɗaya su a wannan Memphis ma ba su taɓa samun ɗalibi da ya same ta ba.
Eh, to kaga ya zama musu tarihi.
Kama rawar jiki, eh, suka kama rawar jiki, suke kira na lokacin na yi tafiya ma bana Najeriya. Na zo na samu da wasiƙu da waya, ana ta wannan, ana ta wannan, saboda suna son su ce sun canja yanzu sun bani admission.
Sun yi amai sun lashe.
Sun yi amai sun lashe. To ma'ana wannan duk kaga yana nuna akwai lokacin da na shiga lokacin da na ɗauka cewa duk ban samu ba. To amma kuma da yake Allah ya yi dai nufinsa, sau na samu. To har na zo nan ɗin, to da na zo nan kuma shine sai na canza daga wannan makaranta na dawo Johns Hopkins, saboda ina ganin kamar Johns Hopkins Na yi transfer saboda sun fi Sun fi ƙwarewa.
Transfer kai kenan. Me yasa?
Abin da yasa saboda gaskiya sun fi ƙwarewa akan ai wannan harka ta likitanci sosai sosai. So shi yasa sai na dawo nan.
Da to ka san yawanci zaka ga cewa idan ka gama karatun akwai wayanda za ka yi tunanin to yanzu kuma zan koma gida. Duk da yake ka ce kana son ka ƙware ne, kana tunanin dama wace ƙasa za ka je, to gashi ka shigo ka yi karatu, ya aka yi? Su suka ce tsaya ka yi aiki, ko kai ka ce a'a kai bari kawai in nemi aiki in ci gaba da bincike na?
Ai yawancin mu zan iya ce ma ni dai a iya sani na, duk yawancin mu, musamman mutanen mu na arewa, yawanci duk wanda zaka ga ya zo nan dama yana tunanin ne ko baɗi ko baɗin gaban zan koma gida.
Ya zo shi
Duka zimmar mutane dama, ni duk wanda na sani duka irin mu dama zimmar mu cewa to zan gama, na gama wannan, na ce to bayan na gama wannan na ce zan yi residency. A dama ni tunani na ce in na gama residency ɗin nan shikenan. To abu biyu ne, na ɗaya shi wannan fanni da na yi sai ya zama da cewa idan na ba a lamarin situation namu na Medicine a Najeriya yawanci kayan aikin abin da zan iya yi babu shi sosai. Ka gani? Sannan na biyu, abin da ka faɗa, suka ce su suka riƙe ka nan, suka ce a to gashi ga kaza kuma ka yi kaza, gashi mun baka nan kaza. Bari in baka misali. Kaga misali lokacin da na gama wannan residency na ƙwarewa a harkar pathology, na zama kamar abin da za a ce consultant kenan ko?
Eh, na maganan ƙwayoyin halittar cututtuka inda suke faruwa.
Eh, yawwa. To akwai su wanda muka yi, kamar zan ce wanda muka gama tare da su, mutum kamar guda huɗu, wanda zan ce kamar ajinmu ɗaya, mun gama shekara guda, wanda duk 'yan nan ne kuma duka sun yi MD da PhD. Ka san abin da ake cewa MD PhD a nan ba ne mai sauƙi ba. Sai wanda suke wannan, yawwa, kuma mutane ne wanda ni kaina ina sha'awar ya kamar ƙwarewarsu da shauransu. Amma kuma ga Allah cikin ikon sai na ga cewa bayan da muka gama, duk na zo ni ne a gabansu. Saboda haka abin da ake bani cewa ka zo kai kaza, su ba a ba su ba. Kana fahimta ta? To saboda haka kaga zai yi wahala kuma ka ce ga aka tsallake, kamar Allah ya baka wani abu haka na wannan. So shi yasa wani lokacin sai ga cewa ka zauna kuma ka fara sai ga ringa ganin kana cin nasara akai, kana cin nasara, kana cin nasara, yawwa, kana ta ƙara wannan. To haka ne ya faru, sai ga kafin ka ankara kuma su mu can gida, gaskiyar lamari ni ba wanda ya taɓa ko cewa ga wani abu da zaka ka zo ka yi wani special haka ba a ce bayan ƙwarewarka muna da irin wannan. Ni gaskiya bai taɓa faruwa da ni ba gaskiyar
lamari. Saboda haka kuma nan gashi kana da shi.
Yawwa.
Kar kai saki na dafa.
Yawwa, to ka gani, kuma wani abu da zan ƙara wanda yawanci ban so in ina faɗar wannan magana ga duniya ba, amma yau zan faɗa. Lokacin da na taho ɗin nan, na ce ma wannan Howard Hughes sun bani tallafi na cewa da tuition da kuɗin kashewa ta da komai duk sun bayar.
Kashewa.
To kafin nan gwamnati ta gida ta jihar Kano sun, saboda maganar jarrabawa da na yi ta WAEC 1984, sun ce sun za su ɗauki nauyi na har zuwa PhD digiri na uku ko ina a duniya.
Gwamnatin Kano. Saboda cin da kai wa jarrabawa.
Yawwa, sun bani wannan a rubuce, an yi gangamin taro, an yi komai, ina da takarda da komai. Na je har gwamna, lokacin gwamna Ahmed Daku.
Daku.
Shine ke gwamnan Kano, eh, duk an yi wannan lokacin na
Ahmed Daku, to lokacin ina firamare.
Yawwa, to kaga lokacin kenan. To shikenan, to sai na zo na samu ita wannan wanda za su ɗauki nauyi na, kaga ba sai na nemi tallafin To amma kuma sai zama cewa akwai wani abu guda ɗaya da su wannan Howard Hughes ba sa biya, shine health insurance.
Tallafi ba. Wato lafiya.
Kamar insurance na Yawwa, insurance na lafiya.
Da ita ake rayuwa.
Yawwa, insurance lafiya kuma in kana ɗalibi, kamar yadda ka sani, dole ne sai kana da wannan. Saboda haka ko ka fito da shi daga aljihunka dai, ko ka san yadda za ka yi.
Kuma wanda fito da shi daga aljihun ba sauƙi ba ne.
Ba sauƙi ba ne, tunda ba to sai haka abokai suka yi mushara'a, to tunda kai already dama Kano ta maka alƙawarin ɗaukan nauyinka gaba ɗaya. Kuma gashi yanzu ka ma rage muku aiki, tunda wannan Howard suna biyan kusan 90%, 90% abin da kake nema. Wannan ɗan ƙalilan ne na magana health insurance, ka rubuta takarda ka ce gashi wannan kawai kake tambaya. Shikenan, na rubuta takarda na aiko scholarship. Na ce gashi ga takardar da aka bani da gwamna ya bani lokacin da ne wannan kaza, za a ɗauki nauyi na, amma yanzu ba ɗaukan nauyi nake so ba saboda na riga na samu tallafi. Amma wannan maganar insurance ta lafiya, gashi ga kuɗin kaza ne. Saboda haka a taimaka min. Kuma kuɗi ne kamar yadda ka sani ba masu yawa sosai ba. Wallahi abin da ya bani mamaki, sai aka aiko min da takarda cewa ai kawai ka yi haƙuri, ba za mu iya cika wannan alkawari ba. Ba za mu iya cika Ba za mu bayar ba.
Ba za mu ba da ba kenan kawai.
A taƙaice kenan. To ni har na haƙura, sai again wani ya ƙara bani, ya bani shawara. Aka ce to shikenan, da abu haka ne a tuntuɓi, akwai haka wani za a ce kamar ɗan uwa wanda yake babba ne, wanda ya aiki sosai a gwamnati babba ta da, ya riƙe mukami sosai. Sai da aka aika masa da takardun nan. Aka aika masa takardun, sai ya je ya samu gwamnan lokacin. Ba zan faɗi ko wane ne ba a lokacin. Eh, ya nuna masa, ya ce to kaga ya za a yi nan da gwamna ya ba da wannan, ya ce ya za a yi wannan a biya ni.
Saboda haka a wannan tallafi na inshorar lafiya.
Tunda ma ba matallafin karatun ba ne ake.
To, amma kaga wannan ni abin da yake nunawa, lamarin da mutane da yawa sun sani na magana ƙasar mu. Kaga abu ne wanda an riga an yi alkawari gashi.
Lokacin kamar miliyan 100 ka nema ne lokacin da ake ta wannan
Ina, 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 ai lokacin a dala ko nawa ne, bai fi dala ko 3,000 ne ko huɗu ne, ka gani? Gaba ɗaya kuɗin shi ne nake gaya, eh, ka gani ba mai yawa ba ne. To amma ga ɗalibi, tunda ni ba wani aiki nake wannan ba, kaga ai zai zama na cewa ya takura mu. To abin da ya ɗaure min kai ya bani mamaki cewa wace irin, wato ma'anar mu ba za mu iya wani abu sai idan ka bi ta hanyar wani. Yanzu da ba ni da wannan wanda zan wani ɗin, shi kenan. Kuma da ma cewa su wannan Howard Hughes ɗin nan ba su san ni ba, ba dangin iya babu na baba, ba su taɓa gani na ba, kawai suka bani, suka ɗauki nauyi na. Lokacin in ka ji kuɗin da suke biya da tuition ɗina da abin da suke bani, kuɗi ne masu yawa. Ka gani ko? Saboda Johns Hopkins da sauran wannan makarantu ka san suna da tsada. Ka gani? To amma maganar kuɗin makaranta da shauransu za su biya har kai shekara 4n nan, kuma abin da za ka biya ba su daga baya, kawai dai taimakawa ne. To abin ya bani, wato ya ban ji daɗinsa ba.
Akwai
Eh, ban ji daɗinsa ba.
Yanzu da faruwar wannan abun da zuwa da ka taho da aka yi ma wannan, ka ji cewa a kai ba zan ma koma gidan ba, ka ji wannan?
To ai shine abun mamaki. Ai duk wani, bana jin akwai wani mutum da za a ce kai haifaffen Najeriya ne da za a yi ma wani abu da za ka ji ka ce kai ka yi fushi da ita. Ko ka ai ba zai yiwu ba, saboda ai ƙasar ka ce.
Ba
Shine abun, ai shine abun mamaki. Wallahi ban ji wannan ba, kuma har yanzu tun a lokacin ban ji ba, kuma har yanzu ban ji ba. Kawai dai abu ne wanda zaka ce to su wannan wanda suka ɗau wannan shawarar cewa ba za su ba da abun nan ba.
Me suke tunani?
Me suke tunani? Watakila ba sun yi wani tunani daban, suna ganin cewa to ai tunda ma na riga na samu wanda suke bani wannan, me yasa sai na zo na tambayi wannan? Ko ma dai menene, ba su ne Najeriya ba. Mutane su ne Najeriya. Dan wani ofisa ko wani ma'aikaci ya ma wani abu, ba za ka ce za ka yi fushi da ƙasar ka ba, ai ba zai yiwu ba.
Da kana da Sarki Abba, da kana karatu, ka san akwai abin da lokacin muna sakandare muna karatu har muka shiga jami'ar za mu dinga jami'a, ai wani ƙwaro ne. To kai irin ƙwarin nan ne, irin kankan na ja ne, ko kawai ɗalibi ne kada ran kada han, yaya kake a lokacin?
A to ai wannan da sai dai ka tambayi wanda muka yi makaranta tare, su ne za su baka wannan ansa.
To kanka da ake cewa gwani bai yaban kansa. To zan samu wanda zan tambaya hakan. Amma yanzu misali, akwai matsaloli a Najeriya. Lokacin da kuka yi karatu da ilimi, harkar yadda yake a lokacin da zuwa yanzu misali.
Haka.
Zan iya sanin yaushe aka haife ka, wane shekaru kake da shi yanzu? Da kuma yadda za ka iya, saboda ka ji daɗin haɗa mun cewa da da yanzu ya ilimin yake, shekarun ka nawa
Eh, ƙwarai da gaske. To da na gaya ma lokacin da na je secondary school 1979.
79.
Na shiga form 1, aji ɗaya kenan. Kuma na gama 1984. Ka gani? To kaga wannan lokaci daga na 1884 zuwa abin da ya ƙasa, kaga lokaci ne wanda Najeriya abubuwan yadda suke, kusan zan ce abubuwa suna tafiya fiye da yadda suke tafiya daga baya. Daidai. Malamanmu, muna da malamai kamar misali a Dawakin Tofa, malamanmu da akwai PhD da dama wanda suka PhD.
A makarantun gwamnati lokacin kuma.
Malami na chemistry, malami na wannan, sannan akwai, muna da malami wanda yake Australian ne, PhD ne da shi, ya zo yana koya mana. Akwai malamai daga ƙasashe daban-daban. Ka gani? Kuma muna da abubuwan aiki kamar laboratory da ake yi ta yin aiki. Bibi ne da mu. Kamar misali a ce chemistry lab ko? Mu guda biyu ne da mu, kuma kowanne da kayan aikinsa cike da sabuwa da tsohuwa, kuma kowanne akwai sosai sosai a kayan aiki a ciki. To kaga bambanci kenan.
Yanzu ajujuwan zaman ma ya zama tashin hankali, bare lab.
Haka ne. Haka ne, ƙwarai da
To a lokacin da ka gama, ka taho nan, ka yi komai. Ya ka bambanta aiki misali a Najeriya kafin ka taho, ka ɗan yi aikin asibitin?
Na yi, musamman a Na house job ɗina na yi a nan da Murtala, asibitin Murtala da Nasarawa da kuma asibitin Hasiya Bayero na yara na cikin gari. Eh, na yi wannan.
To da ka zo nan, ya ka haɗa aikin? Wane irin bambanci ka gani? Ka yi aiki a gida a likita, nan ka zo ka zama likita kana aikinka a gida. Ya bambancin yake?
A bambancin, wato duka bambancin yawanci ya shafi maganar kayan aiki ne. A su yawanci gaskiya yanda ake training likitocinmu a Najeriya da kuma likitoci a iya sani na, gaskiya wato za ka ga mutane duka masu hazaƙa da kuma nuna himma a wajen aikin. Inda ake samun cikas shine cewa abin da za ka so ka yi wani kayan aiki na ko bincike ko wani abu, sai ka ga cewa wani lokacin babu. Saboda haka bayan da za ka yi, so amma a nan Yauwa, dole ka haƙura.
Duk ƙwaƙwalwarka dole ka haƙura.
Eh, dole ka haƙura. Kamar misali za ka yi tafiya ne motarka wannan tayar da ka ɗan yi tafiya ta fashe, baka da spare, sai ka tsaya ka yi sati guda kafin a canja ma taya, wannan radiator ɗinka ta fashe, ka wannan ko duk yanda kake kai ƙwararren direba ne, bayan da za a yi ake cewa ka je cikin lokaci.
Ka samu matsala.
Amma wanda yake yana cikin mota mai kyau kusan sabuwa, nan da nan cikin 'yan awoyi sai ka ga ya kai ya gaci inda ake ci. To kamar misali kenan, to shine bambanci nan, saboda yawanci kayan aikin da kuma duk abu ne da ya shafi cewa kuɗin da ake sawa na tallafin kayan a nan akwai, can kuma babu. To shine bambanci.
Eh. Duk lokacin da ka taho nan, kana da iyali a gida, kana da mata da yara, ko sai da ka zo nan ka kai?
Eh, lokacin da na taho, na an ɗaura aure na kenan. To bayan na ɗan zo na haka da ɗan lokaci kaɗan, na je aka yi biki, na taho da matata nan. Eh.
Yanzu kana da 'ya'ya nawa a nan?
Yanzu 'ya'yana biyar. Eh, 'ya'yana biyar. Masha Allah.
To akwai wani abu matasan Najeriya ko matasanmu na ƙasashen Afirka da suke ganin cewa rayuwa tana da wahalar kaiwa ga gaci. Yanzu kamar yadda ka ba da misali da cewa lokacin karatunku akwai su lab, akwai komai. Idan ina wani ƙauye a zaune a matsayina, misali ni Usman a wani ƙauye nake a zaune nake kallon wannan tattaunawa ko nake sauraro. Ya zan yi zama kamar Sarki Abba da wannan challenges ko kuma matsaloli ko ƙalubalen da ke karatu a Najeriya da karatu a Najeriya suke ciki?
To, ka san Allah ya ce tashi in taimake ka. Mu kanmu nan da irinmu da muka zo nan, ba mu taɓa, ba wai zama muka yi muka yi tunani muka ce a zan yi kaza, in na yi kaza ya zama a je nan kuma.
Kaza ba.
Yauwa, kawai abu ɗaya ne da ke zuciyarmu cewa ba mu da ragwanta. Da himma na cewa ga abin da na sa a gaba, cewa ya za mu yi Duk yadda za a buga, a buga, a buga, ba za mu ce ba ma karɓar no as an answer ko?
In cin masa.
Ma'ana yanzu kamar misali da nake gaya ma wannan harkar cewa ya za a zo nan ɗin nan, ko a lokacin da na taho ɗin, idan da za ka duba abin haka, za ka ce ai bayan da za a yi kawai ka ce wai kai za ka tashi ka zo nan ko ba kuɗi ne da kai da za ka biya wa kanka ba, kuma ba wai wani wannan ne wannan.
Kawai ka nufi Amurka.
To amma saboda himmar ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan, sai ga cewa Allah ya buɗa ma wata hanya da baka ma san da ita ba. To ni shawara ta, duk a inda mutum yake ko duk abin da mutum zai yi, idan ka sa wannan niyyar, ka sa himma a zuciyarka, ka yi, ka sa a gaba, in ma baka samu abin da kake tunani ba, Allah zai sauya ma da wani abu. Ba yanda za a yi ka zama cewa ka tashi a tutar babu. Kamar misali da ake ba da abun nan labari almara ce ko za a ce na ce wai kwaɗi biyu sun faɗa ƙwaryar nono. Ɗaya ya ce to wannan ta mana girma, bayan da za a yi wannan, ya tsaya kawai ya nutse ya mutu. Ɗayan kuma ya ta fankan fankan, ya ta fankan fankan har sai da mai ya taru ko?
Eh, mai ya taru.
Mai ya taru, abun nan, man shanu.
Ya ture ya ba da
Man shanu ya taru, ya taka man shanu ne ya tsallako ya fito.
Ya tsalle ya fita.
Haka ne ko? Kaga bai san cewa in na yi wannan buge-bugen man shanu zai taru ba, duk ba shi da wannan ilimin. Amma Allah ba zai barka haka ba in dai mutum zai tsaya duk abin da ka sa a gaba, ka ce kai ba za ka yi ragwanta ba, kai ba za ka yi lalaci ba, kuma kai ba za ka yi ha'inci ba, za ka tsaya tsakani da Allah, kai ta yi, kai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙari, to akwai hanyar da Allah zai fitar.
Haka ka gani ka samu hanya.
Eh, kafin mu je ga ɗalibanka na nan da na ga ana suna ta yabanka a wani bidiyo, suna ta magana akan ayyukan da kuke yi a nan na bincike. Iyaye, na san cewa ba a tafiya a rayuwa sai da su, wanda kuma suna da rawar da suke takawa. Wasu iyayen sukan sauke nauyin da Allah ya dora musu, wasu kuma sukan samu naƙasu. Yaya kai da iyayenka?
Dai alhamdulillahi. So mahaifina Allah ya masa rasuwa lokacin na kusan zan ce shekara 14 haka, 15.
Allah ya ji
Allah ya masa rasuwa. Su kuma mahaifiyata har yanzu tana nan da rai. Sannan akwai kakata wadda kamar zan ce ita ce ta rene ni kusan komai da komai. So alhamdulillahi, alaƙa ta ni da mahaifa shine duk abin da suke so, in dai abin da zan iya ne, zan ina so zan yi ƙoƙari gwargwadon iko. Kuma dole ne sai da addu'ar su ta alheri za ka ga cewa an samu ci gaba. So I think kamar yadda ka faɗa, wannan ƙwarai da gaske abu ne muhimmi wanda shine sirri ne babba na samun success ko natija, nasara a rayuwa, da mutane da yawa wataƙila ba sa kula da shi, ko da ke dai malamai suna yawan faɗa, to zan iya cewa gaskiya suke faɗa. Gaskiya suke faɗa. Dole ka tsaya da duk wani ma dai wanda, duk wani wanda yake ma za ka iya taimakawa, ɗan uwa ne ko wanda ya iyaye ko wani abu, to dole ne mutum ya mai da hankali haka.
To misali yanzu a duk wa'annan tafiyar da ka ɗauko tun daga gida har zuwa nan har nasarorinka, akwai tambayar da zan maka amma na ajiye ta ta ƙarshe ce. Kafin sannan, akwai waɗanda na ga kamar yadda nace bidiyo na yawo suna yabo, a'a ai Sarki Abba yana da kaza, yana koya mana aiki, yana kaza, muna bincike. Yaya kai alaƙa ka take da wannan binciken da kake da waɗanda kake koyarwa? Yaya abun yake? Koyarwa kake yi bayan aikin da kake koya? Shine ban gane ba.
Eh, so wato ka san tsarin na nan kusan ko ina a duniya ma, shi wannan ɓangaren, kamar shi wannan binciken, yanda za ka koye shi shine kamar dai yanda misali in mutum yana so ya koyi makanikanci, ka ga abin da za ka yi, sai ka je kana aiki tare da makaniki, a ce ka ɗauko sufana nan, a zo a canza taya nan. Bayan lokaci 'yan shekaru sai ga kai ma ka zama makaniki. Haka ne? To wannan sirri ne na cewa na koya, wanda ko a ilimin mu na addini, in mutum yana so ya koyi wani ɓangare, a yawanci za ka je ka zauna tare da malami ku yi shekaru, malamin hadisi ne, sai ga cewa bayan ka yi wasu shekaru kai ma ka zama. Haka ne ko? An ce mai zaune mazaunin, wanda yake zaune da maɗaukin kanwa dole ya farin kai. To wannan sirrin shi ma su suke amfani da shi. Ma'ana yanzu kamar ni kaina, ta ya na koyi wannan abun bayan na yi karatun wannan ƙarin digiri da sauransu duka, ai sirrin abun shine cewa ina tare da professor wanda ina yin aikin nan, kuna tare, kana ganin yadda ake sarrafa abubuwa, yadda ake tafi da abubuwa. To har na zo na zama ni ma yanzu ina waɗansu. To su wannan ɗaliban da ka gani, ɗalibai ne wanda yake suke su ma sun zo muna aiki tare da su. Za mu zauna, zan gaya musu cewa ga bincike abu kaza da za mu yi. Idan sun je sun yi wannan bincike, za su kawo su nuna min in gani, in ce to wannan ga abin da yake nufi, ko kuma mu yi kaza ko mu yi kaza, ga yanda za mu wannan ɗinsa. Bayan su kuma an yi shekaru, su ma shikenan sai su je su ma suna irin wannan aiki kamar yadda nake. Yawwa. To wannan saboda wannan alaƙa, wato ta wuce irin ɗalibi da za a ce yana zaune a aji, kai kuma ka zo gaban allo ka koya masa, kai lecture, ya tafi, kai ma ka tafi. Ka gani? Wannan za ka ga cewa kuna da alaƙa sosai. Wani lokacin za ka ƙarfe 1 na dare, ƙarfe zan aiko man da email. Wani lokacin suna mamaki saboda yawanci da daddare ban cika yin bacci sosai ba, ƙarfe 2 sai in aika masa da ansa, ko ƙarfe 4 na safe sai in aika da ansa, su ringa mamaki. To za ka ga cewa za ka san mutum sosai sosai, za ka gane mutum halinsa na kirki ne ko kuwa ba halin kirki ne da shi ba. To shi ne wannan sai abin da kake gani, saboda wannan alaƙar wadda take alaƙa ce sosai, za su suna ganin cewa kamar kai mai Malamin nasu, ka damu da su ko baka damu da su ba, saboda mutum ka zauna da shi irin wannan kuka yi aiki haka shekaru, komai ko kana ɓoye halinka, dole halinka zai fito.
Zai fito.
Saboda haka in kai mai mugun hali ne ko kuma kai maƙetaci ne, baka son wani ya ci gaba, ka ne ko mai ƙyashi ne, duk za su gane.
Za su gane.
To in suka gane cewa ba haka ba ne, to shine irin wannan abin da ka gani an bayar a daga ciki, shine abin da kamar su wanda aka yi aikin da su cewa ba a nuna musu ƙyashi ko ana dai taimaka musu. Wani lokacin za a ga mutum ɗalibi a ce mahaifinsa ba shi da lafiya a wata ƙasa, yana neman a bashi izini ya tafi ya je watanni. Waɗansu za ka ga ba sa son su bayar. To amma idan kamar kai kanka kana tunanin cewa wannan fa mutum ne, ɗan adam ne kamar kai, yana cikin waɗansu wahalhalu ko za shiga wani hali dai da za ka taimaka musu. To duk irin wannan suna tarawa a zuciyarsu, sai in abin ya taso sai su ce a'a, ai ga abin da ya sa.
Wane kaza ne.
Yawwa, to shine abin da ka gani.
Wace karramawa ce aka yi maka?
Eh, to wannan abu ne da ake cewa tripartite legacy, wanda su ake bayarwa, wanda abu ne ana duba abu guda uku. Na ɗaya shine kamar yadda ka faɗa, yadda ka horas da waɗansu ko ɗalibanka. Na biyu shine bincike da ka yi, kamar natija ko nasara da aka samu akan shi aikin, kowane irin bincike kake yi. Sannan na uku kuma shugabanci na haɗa kan mutane wanda za a ce an yi aiki duk gaba ɗaya, a samu nasara ko a iya shi inda kuke aikin. So kamar shine ake cewa leadership. To shine wannan abu guda uku, shi yasa ake cewa tripartite, wato kamar taura uku za a iya Eh, to shi.
Taura uku aka tauna. To misali wannan da abubuwan, misali bayan an yi kyauta ɗin, ta ƙara maka, kamar misali a ce a to ai tunda an bashi kyauta ta ƙara harba shi sama, ta ƙara tana wani tasirin an ba mutum wannan abu?
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, yana da tasiri ƙwarai da gaske, saboda shi duk inda aka ce an ce ga shi an ba wa mutum wani karramawa ko wani abu da ake cewa recognition, to yana da tasiri ƙwarai da gaske na sauran mutane za su gani, kuma ko su kansu a ɗaliban za a ga da yawa kuma za su ƙara son su ce su zo su yi aiki tare da kai. Sauran ma dai abokan aiki duka haka ko colleagues duka za su fahimci cewa to wannan in ma muna neman wani taimako ko wani guidance ko wani a nuna mana wani hanya haka, za mu iya tuntuɓar wannan mutum akan abin.
Za mu dogara da shi.
Eh, haka ne.
Me a duk wannan bincike-binciken da ka yi, mece ce babban nasarar da ka samu a ciki? Misali a ce wani abu da kila zaka ce a wannan ita ce babban nasara ta a zamana a Amerika da binciken da nake yi.
Eh, to alhamdulillah, don kusan kullum wannan ita ce tambayar da ni dai kuma na san sauran ma waɗanda suke da watakila za su ke wa kansu cewa zaman nan da na yi a nan ban yi zaman da ya zama na cewa ba shi da wani tasiri ko mara amfani ba.
Zaman kare a karofi.
Yawwa, to gaskiya babban nasarar aka yi shine cewa ita wannan cuta ta kansa, kamar yadda na watakila ka sani, sauran mutane suka sani, tana da wuyar sha'ani wajen magani, tana da wuyar sha'ani ƙwarai da gaske, kuma ba cuta ɗaya ba ce, cuta ce kala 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 daban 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 daban. To akwai wani abun nan da yake sinadari za a iya cewa da yake sa wannan kansa ɗin, wanda tun wajen kusan shekara 40 an san da shi, kuma an san cewa shi yana daga cikin ɗaya abin da suke kawo ita wannan cuta. To amma ta yanda za a ɓullo masa a yi wani magani da zai taɓa shi wannan abun ya yi a cikin ita kansa ɗin ya maganin an kasa samu. To Allah cikin ikonsa mun samu nasara yan wannan shekarun da suka wannan, mun yi nasara, mun yi abun nan ɗin kamar drug wanda yake yana zai yi abun nan ɗin wannan. So yanzu muna harkar ma kan cewa insha Allahu da yardar Ubangiji yanda za mu kuma a yi fara gwajin wannan ma mutane.
Magani.
Eh, to ita kanta wannan nuna cewa shi wannan abun da ya ciwa mutane tuwo a ƙwarya, an samu abin da zai iya kamar taɓa shi maganinsa. To shi ne wannan abu ne da yawa wanda mun samu wannan da yawa akan wannan abun ƙwarai da gaske.
Eh, correct. Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah. To idan ka kwatanta, ɗazu ka gaya mana matsalar da ake samu ko bambancin aiki a nan da aiki a gida a da ya shafi likita shi kanshi. A ƙasar mu, in yanzu aka ce irin ku aka tambaye ku menene babban matsalar harkar lafiya a ƙasar mu, ya za a yi? Yanzu misali a ce ni ina Najeriya, sai in ce maka, to ya za ka yi ka magance mana wannan matsalar? Ina da position kila da zan ce magance mana. Wace shawara za ka ba da akan harkar lafiya a Najeriya, musamman kaga mata da yara da tsofaffi, harkar lafiya a Najeriya ko a ƙasashenmu na Afirka ma gaba ɗaya? Me za ka ce?
To, gaskiyar magana, kaga wani lokacin mu a Najeriya muna mantawa cewa akwai fa sauran ƙasashe na duniya ko a Afirka da kuma sauran ƙasashe ma ba Afirka ba. Duk su ma bil'adama ne, kuma duk irin matsalolin da muke da su, su ma suna da wannan matsaloli. Hanyoyin yanda za a magance su kuma akwai ƙwararru da yawa da suke magana a kai. Kuma kusan kowa zai ce ya san hanyoyin da za a magance, amma abu guda ɗaya ne matsala. Matsala shine sai an samu abin da ake cewa niyya kyakkyawa ta cewa lallai mun ƙudurci niyya kuma za mu yi wannan abu. An ce innamal a'malu binniyat ko? Kowane aiki da ma'ana yanzu duk abin da za ka yi dole in dai za da gaske ne, in kana so ka buɗe shago a Kantin Kwari, sai ka yi niyyar cewa lallai ina so in buɗe shagon nan, sannan kuma ka bi hanyoyi na yadda za ka tara kuɗi ka je ka buɗe shagon nan. Idan babu wannan abubuwan guda biyu, duk ba zai yiwu ba. So maganar lafiya sai shugabanni sun yi da mutanenmu, musamman shugabanni sun ƙudurci niyyar cewa lallai muna da niyyar za mu magance matsalar rashin lafiya. Na ɗaya kenan. Na biyu shine cewa to mu saka kuɗaɗen da ake nema da za a yi abubuwan da ya kamata da a kawo ƙwararrun nan da za su yi aikin nan. Shi ko ina abin da ake kenan. Ba siddabaru ba ne abin. Ba yanda za a ce mu ce muna son, muna da matsalar rashin lafiya, muna so mu yi maganin rashin lafiya, amma a kasafin kuɗi sai ya zamana cewa abin da aka ware na rashin lafiyar nan ba zai isa ba. Kamar kai ne kana so a yi ma miya a gidanka da nama da komai da komai, amma kuɗin cefane sai ka bayar wanda masarar da za a saya ma, tuwon ma da za a tuƙa da ƙyar, kuma sannan ka ce za ka zo ka ci tuwo da miya. Ai kaga baka yi wa kanka. To abin da za mu lura shine mutane su lura ta yaya mu ya maganar tattalin arzikinmu na Najeriya da yadda ake kashe kuɗinmu. Gaskiyar lamari, ya za a ce muna da mutane yara da mata suna haihuwa, suna mutuwa wajen haihuwa, ƙananan yara suna mutuwa, asibiti ba magani, amma a ce sanatoci da 'yan siyasa suna ɗiban maƙudan kuɗi ko suna sayan manya-manyan motoci ko za a yi kaza da kaza. Shine gaskiyar lamari. Kaga abin ya shiga harkar, ya shiga siyasa. So ansar tambayar ka shine cewa idan dai da gaske muke yi, to a solution ɗin abin daga siyasa ne, dole a siyasa. Amma idan dai mun yarda akan cewa za mu ɗebi kuɗi a ɗiba mutane shugabanni ko 'yan siyasa.
Yawwa, sorry. Yawwa, na yana wani
Eh, sorry.
Yawwa, sorry.
So to kaga shine matsala.
Yawwa.
Idan ba wannan tallafin ba abin ba zai yi ba. Saboda haka tallafi da za a bayar na cewa a ba da isasshen kuɗi da za a yi a samo da ƙwararru da shauran, idan aka yi wannan ƙwararrun nan na ɗaya tukun su kansu mutanenmu na Najeriya na cikin gida muna da ƙwararru da
dama. Sorry. Ina ga sai ka ɗan abu nan, ina kamar ya ɗan yanke ma fuska ta ƙasa.
Oh, okay, to.
Aha, good.
Haka?
Yawwa, good. This is good. Yawwa, kace ɗan daga ɗan baya kaɗan wurin maganar tallafin nan.
Yawwa, to ma'ana sai gwamnati ta tsaya da jama'a an ce za a ba da isasshen tallafi na kuɗi da zai isa a yi aikin nan. Idan ba wannan kuɗaɗe, kaga ba zai yiwu ba ko mu ce za a samu nasara ba, ba zai yiwu ba. To shine gaskiyar lamari. Idan aka samu, kuma sauran ƙasashe da yawa suna yin wannan iya daidai daidai iyawarsu, amma gaskiya Najeriya ba ma sa kuɗinmu a abin da ya kamata sosai, gaskiyar magana.
Sai a bar jaki ana bugun taiki.
Yawwa.
A wannan nasarorin da kake maganan Da ka samu da kuma wanda wasu ma suka samu ƙila a ƙarƙashin ka ko kuma kai ka samu a ƙarƙashin wasu. Akwai magana ɗaya a Najeriya ko a ƙasashenmu, nakan ba da misali da Najeriya ne saboda nan ce muka fi sani, sannan kuma ƙasashen Afirka yawanci za ga muna kwaikwayon juna a abubuwa daban-daban. Da an yi tunanin Afirka za ka ga an yi maganan cin hanci, rashawa, kaza, cututtuka. Ƙwararru irin ku, akwai yadda za ku taimaka ko akwai yadda kuke taimakawa don ku ga cewa wannan abin yana raguwa?
To, iyakacin kana magana cewa mu kamar da muke nan, ya za a mu taimaka kamar cin hanci da rashawa ya ragu.
Ya ragu.
To, akwai abubuwa. Na ɗaya dai, kamar akwai ƴan uwanmu da suke nan wanda waɗansunsu za a ga cewa an ce su zo Najeriya su yi wani ayyuka. Da dama daga cikinsu, ko ba zan ce duka ba, amma dai da dama za a ga, ni dai wanda na sani, za a ga cewa muna ƙara ba su ƙwarin gwiwa cewa idan sun je kar su shiga cikin wannan barna da ake yi. Kar su ƙara wa problem ɗin.
Kar su ƙara mai wuta, kananzir a wuta.
Kar su ƙara wa wutar kananzir ko fetur. To, na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda za su iya za su saurare mu, za mu iya nuna cewa wannan hanya da ake bi ta wannan cin hanci da rashawa ba hanya ce mai kyau ba da ya kamata. Amma duk banda wannan ma, duk inda ya shafi wani haɗin kai, musamman a misali akwai wani lokacin ko universities ne ko asibitoci kamar medical center ko teaching hospital, wani lokacin ana samun wani abun haɗin kai da ake yi tare da su. So muna ƙoƙari, ko mu ko kuma waɗansu dai wanda suke muna tare da su a nan, samun ƙwarin gwiwa, muna zuwa mu ce za mu a yi a wannan aiki. So dan an ce wai Najeriya akwai rashawa, ba na ɗaya ba duka kowa ne yake wannan abun nan ba. Saboda haka ba za ka ce ba za ka yi baya-baya da taimakawa ba. Duk inda aka ce a zo a taimaka, ni dai personally, ni kaina, duk wanda ya ce min yana da wani abu na cewa za a zo a taimaka, ina zuwa. Wani lokacin da kuɗin aljihuna zan biya in zo in ji yaya me, in ga in abin da za a biya iya yi, in abin da zan iya ba da shawara ne in ba da shawara. Idan an ɗauka, walillahi alhamd. Idan ba a ɗauka ba, Na fidda kaina.
Ka fita.
Yawwa, to shine.
Ai, nasarori da komai a rayuwa, wasu suna ganin cewa in sun ci nasara ƙila ƙwarewa ce, a'a ƙwazo ne, a'a sa'a ce. Kai menene a ciki wannan duk nasarar da ka samu yanzu a America? Shekarar ka nawa? Sannan kuma yaya a America kenan kana ganin ƙwarewa ce, iyawa ce, ƙwazo ne, a'a sa'a ce? Yaya zaka kwatanta samun nasarar ka?
To, wannan a haƙiƙan lamari zaka ce wa taimakon Ubangiji shine abin da yasa ko za ka ga cewa wani lokacin za ka ga wani wanda za ka ga cewa misali yana da ƙwazon ko yana da ƙoƙarin, yana so yi, amma kuma bai samu hanya ba. Na ɗaya kenan. To amma kuma Allah ya ce tashi in taimake ka. Da wuya, ko kuma in ce ba za ka taɓa ganin wanda yana kwance haka kawai ya samu wasu nasarori ba. So zan iya cewa kai abin da yake hannun Ubangiji, kai baka da abin nan control a kansa. Saboda haka kai dai iya kai naka ne a hannunka ne Allah ya yanka ka yi, shine kai ka tashi tsaye, ka yi iya ƙoƙari kamar yadda ka ce, ka yi ƙwazo akan abin da kake kai, kuma ka yi shi saboda Allah, ka yi, sai ga cewa Allah ya buɗa ma hanya. So abin da zan iya cewa kawai, kamar yadda na faɗa ɗazu, shawara ta duk abin da mutum, shi yasa ake cewa idan ka za ka so kana so ka zaɓi wani aiki da kake so ka yi, a ce abin da kake son sa ne a zuciyarka.
Haka.
To saboda idan kana son abin, za ka iya mai da hankali a kai, za ka ji kamar ma ba aiki kake ba. Saboda ni gaskiya yanzu Aikin da nake, idan tashi har so nake Litinin ta zo na aiki.
Saboda kana ƙaunar aikin.
Saboda a guna ba wani aiki ne da yake damuna ko ina jiran wai yaushe yaushe lokacin tashi daga aiki zai yi in tafi ba.
Ka ƙosa ka tafi gida.
Yauwa, ba wannan tunanin, kamar abin da nake son yi ne, ina murna ma cewa har ma za a biya ni kuɗi in wannan aiki. To idan ya zama abin da kake son sa ne, to za ka ga cewa duk iya lokacin za ka kashe kana yi, ko kuma wani abin da za ka yi kana yi, ba za ka ji nauyinsa ba.
To idan kai wannan zaka samu wannan nasara. To shine ni nake ganin wannan shine kusan dalili ko kuma hanya da za a ce mutum ya samu jin daɗi kuma ya samu ci gaba akan duk abin da ya sa a gaba.
Ya iyaye za su taimaka ma 'ya'yansu su kai ma gaci? Ma'ana ba saboda wasu zaka ga ƙasashenmu sai a ce maka kai likita zaka zama, a'a kai lauya zaka zama, ko kuma a'a injiniya zaka, a kai jirgin sama zaka tuka, sai abin da iyaye suke so suke tunanin za su sa 'ya'yansu su yi. Kana da shawara akan wani, musamman kai da kake da 'ya'ya yanzu biyar a nan?
To wannan babban nukta ce wanda kuma ko addinance ma malamanmu na addini sun yi rubuce-rubuce, sun yi magana akan wannan abu. Cewa yaro abin da ya fi masa shine idan yana da, za ka ga wani yaron tun yana ƙarami yana nuna sha'awa da ƙwarewa akan wani fanni. To idan dai wannan ba wani fanni ne na haram ko wani abun da ba a so ba, ya fi cancanta a ƙyale mutum ya yi wannan lamari.
Tafi a kan shi.
Ya tafi a kansa, zai fi samun nasara a rayuwarsa. Sau da yawa idan iyaye suka tilasta cewa sai yaro ya yi abu wanda ba shi da sha'awa akan abun nan, to ba zai yi nasara akan abun ba, sai wani lokacin sai ya zo ya bi babu.
sha'awa
Akwai wani abun nan da na taɓa karantawa a wani littafi da ake ba da misali ne cewa zamanin da can akwai wani yaro ne haka da ya taso wanda shi ba abin da yake so illa doki, dawakai.
Dawakai.
Yawwa, so gidajen kamar sarakuna da sauransu da suke da dawakai, kullum shi ne yanda zai yi ya ba su abinci da wannan da wannan. Sai malamin yake faɗa yake cewa bayan shekaru da dama sai ya zo ya samu wannan yaron ya zama shine shugaban mayaƙan wannan garin gaba ɗaya, saboda ƙwarewarsa da wajen hawan doki da yadda za a wannan da wannan harka gaba ɗaya. Ka gani? To shine yake ba da misali cewa, yake ba da wannan as misali na cewa idan mutum ya taso abin da yake sha'awa a kai, za ka ga kowa da abin da nasibin da Allah ya bashi. Kowa za ka ga da wata baiwa da Allah ya bashi. To idan dai ka fahimci, kai in mahaifi ne ko kuma kai kanka, idan ka fahimci cewa Allah ya buɗa ma wannan baiwar ta wannan ɓangaren.
Dage.
To in dai ba abin da yake wani abu ne da za a ce wanda ba a so ba. To ko in kai lari wannan abun, za ka ga cewa za a samu nasara. To shine shawara, wannan shawara ce babba ƙwarai da gaske.
Babba. A daga ƙarshe, akwai abin da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
To ina ganin mun wannan ɗin abubuwa da yawa. Wani abu wataƙila da zan faɗa shine cewa akwai dauri ko na malamai haka wanda ba wai kawai ta ɓangaren cewa sun koya maka karatu ba. Akwai waɗansu malaman da za ka ga cewa sun damu da kai, suna tunanin cewa ko su baka shawara ko su nuna ma yanda lamarin duniya yake. To akwai malaminmu a Dawakin Tofa wanda lokacin shine principal ɗinmu, wanda Allah ya masa rasuwa nan ɗan satuttuka kaɗan da suka wuce, Malam Haruna Umar. Wanda gaskiya ya taka rawa ƙwarai da gaske da yawan mu. Saboda wani lokacin in ya zo aji, saboda ajinmu musamman ya zo yana ɗaukan mu lissafi, mu muna yin abin da ake cewa additional mathematics, wanda kamar yauwa wanda suka iya lissafi ne sosai kuma aka ware su a wani aji daban. Saboda haka ba mu da matsalar cewa mai a koya mana lissafi da yawanci ajin. Saboda haka wani lokacin in ya zo ba wai magana ma ya koya mana abu yake ba, saboda mun riga mun san duk abin da zai koya. Tsayawa zai kawai mana hira akan cewa rayuwa ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da ya kamata kar mu yi. Zai nuna mana cewa za ka iya yin kaza, za ka iya zama kaza, za ka iya zama kaza. Irin dai wannan abin da ake cewa kamar shawara dai ta harkar rayuwar zaman duniya.
Eh, kamar yadda ana ake samun guidance and counseling da ake yi.
Yawwa, guidance and counseling. To wannan ina ganin kamar ni ya ma fi ma koyarwar shi kansa subject ɗin
Darasin.
Kamar lissafin dai. Da yawa da ko yanzu bayan rasuwar nan tasa akwai 'yan ajinmu da muka ɗan yi magana, muka hira a kai, wanda duk abin da muke tunawa kenan cewa wannan abin da ya gaya mana muna yara Na cewa ga shi za mu iya kaza, za mu iya kaza. Shi yasa dukkan mu yawanci wanda muka gama wannan na science school, za ka ga cewa mutane duk kowa daga wanda ya tafi ya zama injiniya ko likita ko lauya, duk abin da za ka gani yawanci duk abin da suka sa a gaba suna samun nasara, inda suka tsaya malamai. To ba wai karatun ne kawai na kawai a koya ma karatun ba, akwai wannan tunanin da aka canza mana. Muka ga cewa duk kowane abu ne ma a duniya za mu iya yin sa. Da kana magana America nan da na zo, tun daga wannan sakandaren abin da ya sa mana a zuciyarmu shine cewa ko nan muka zo za mu iya gogawa da su.
Gashi kuma ana yi.
Eh, to ka gani, to kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Na cewa ka san cewa kai kanka baka da wani haufi na cewa waɗansu sun fi ka, kamar yadda Allah ya halicce su haka Allah ya halicce ka, yadda ya ba su ƙwaƙwalwa haka ya baka, yadda ya ba in kai ƙoƙari ko me yadda suka yi kai ma za ka iya. To ka gani, to wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, abin da ya koya mana kenan ƙwarai da gaske.
To muna godiya sosai Sarki Abba Abdulkadir, farfesa kuma ƙwararren likita da yake zaune a nan Amurka, wanda kuma zan tabbatar maka cewa muna alfahari da kasancewarka ɗan Najeriya, musamman ni da gashi Bakano ne ɗan uwana. Saboda haka muna alfahari da kai, sannan muna fata duk wanda ya saurari wannan tattaunawa ko ya kalla zai ɗauki abubuwa darussa daga cikin maganganun da kai domin shi ma ya kai ga gaci ba tare da ci da zuci ba. Mun gode sosai.
Masha Allah, na gode ƙwarai da gaske.